Mai tambaya na farko ya shirya. Ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu malam, da fatan ka sha ruwa lafiya."
Na'am.
Ina maka fatan alkhairi da fatan ka zo lafiya, kuma Allah ya ƙara tsare mana kai, kuma muna godiya da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da irin ka.
Alhamdulillah.
Ya ce, malam da ne so muke a za hankalin al'umma musamman akan yawan ƙarerai da ake yi ta ɓangaren waya. Wannan kama ana yi ma yara ne darasi, wani za ka ji gaban yaro yana yin magana da shi kan shi ya san ba gaskiya ba ce, kuma yaron ma wanda ke gaban shi ya fahimci ba gaskiya ba ce. Irin wannan kamar ana ƙara training ɗin yara ne wajen faɗin abin da ba daidai ba.
Eh, wannan gaskiya na ina taɓa gaya muku akwai wanda aka kira shi waya ko? An kira shi waya aka ce kana ina? Ya ce wallahi ina nan Abuja. Sai aka ce to dama wani ne ya zo ya raba ma dangi kuɗi, ya ba da 70,000, ya ce da a baka, to tun da baka nan. Ya ce a'a, ai jiya ne nake Abuja, ai yanzu na dawo, ai jiya nake ce, ai yau na nan yanzu haka ga nan ma zuwa. Na farko akwai buƙatar mutum ya lura ya hankali cewa duk abin da yake yi, rabu da zancen training na yara, wannan mummunan abu ne shi kan shi. To amma bayan yara su tsira, shi kai ma baka san tsiran nan?
Wallahi.
Ko kai kaɗai kake warewa ka yi abin haramun ne. To ina ga magana ka zo kana training ɗin 'ya'yanka kana koya masu.
Gaskiya ne.
Kaga kai mutuwa biyu ce ba. Na farko ka kashe kanka, kuma za ka kashe zuri'arka. To ina jawo hankali kamar yadda ya ce a jan hankali zuwa ga al'umma, duk abin da za ka yi ka tabbatar abin da kake faɗi gaskiya ne. Ƙur'ani akwai wani wuri da ya baka ƙofa na wani abu da kaga za a cutar da kai, ka yi wata hikima ka hita, wannan bai zama laifi ba. Ƙur'ani ya babu wannan. Ya ce man kafara billahi min ba'di imani, ja mana ayoyin ta.
من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان. ولكن من شرح بالكفر صدرا، ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله.
Bila zara fa alaihim dogo ɗaya. Akwai inda Allah ya baka ƙofa ya ce man kafara billahi min ba'di imani, duk wanda ya kafircewa Allah bayan imaninsa dan wuta ne, sai dai wani da aka hidda zakka, illa man ukriha, sai wanda aka tilasta mawa, amma wa qalbuhu mutma'innun bil iman, zuciyarsa tana cike da imani. Wannan in tilasta mashi aka yi babu laifi, zai yi kalmomin da zai samu ya hidda kanshi. Ina fata an gane. Misali, za ku yi tafiya kila daga nan zuwa Abuja, sai kuka buɗe sit ɗin mota ko wani tsakankanin ƙarfe kuka saƙa kuɗin ku can kuka ɗaure kuka mai da kusa, ɓarayi suka tare kuka anshe kuɗi. An anshe komai, aka ce tsakanin ku da Allah ba ku da wasu kuɗin bayan wannan. Kowa ya faɗi tsakanin shi da Allah. Sai ka faɗi ko? Eh, ka ƙarya. Ƙarya fa. To ka ga nan takura ce, kuma nan ƙarya ba ta da laifi nan.
Gaskiya ne.
Nan ƙarar za ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ba mu ko kobo. To matuƙar ba wani abu mai kama da wannan ba, akwai buƙatar ya zama duk mu'amalar da za ka yi ka faɗi gaskiya. Sannan akwai kuma abu wanda yake hallakar da al'umma, kuma shi ma yana da illa ƙwarai da gaske a nisance shi, wato channel da ake buɗewa na YouTube. Sai ya zama mutum ya buɗe channel, kuma adadin abin da zai riƙa samu, adadin viewers ɗin shi, adadin mutanen da ke kallon wannan abu da ya sa kan YouTube, to da shi ne kamfanin YouTube yake sallama shi, kuma da dala ake biya. Za ka buɗe dala account, sai ya zama duk abin da ka Da akwai wani level da za ka kai, to daga nan su YouTube ɗin sai su riƙa sanya maka dala 1, 2, 3, 4, 5, adadin al'ummarka, adadin abin da za a riƙa sa maka. To da lokaci yayi sai ka je da dala account ɗinka, akwai ATM na dala, shi wanda ba naira ake fidawa da shi ba, na dala ne. Sai ka je ka ciri wannan dalai, sai ka je ka canza ta a matsayin naira. Sai ya zama wannan posting da kake na YouTube shine sana'arka. To sai ya zama headline da za ka sa kawai na ƙarya ne, sai ka ɗauko wani labarin da ka san ba haka yake ba, kawai ka sa wani headline ɗin. Shi kuma wani da ya gani, dalilin ya ga ka faɗi wani abu mai muhimmanci, sai ya latsa, sai ya saurara ya ji ba wannan abun ma da ka faɗi. Ko ya ɗauko wani tsohon bidiyo wanda aka yi wani tashin hankali, kawai sai ya sa shi, ya ce wurin kaza aka yi abun yanzu yanzu nan, saboda ya kira al'umma su ziyarci wannan channel ɗin nashi don ya samu waccan dala.
Kan mutane mana irin wannan sai su tsammanin mu ne muka yi ce ga Abula da wani da wani.
Ƙwarai kuwa. Sosai, har muƙabaloli za ka ga an sa muƙabala ga wani da wani, kuma ƙarya ne. To wannan abun a kiyaye da shi. Wannan ƙarya da kake, wallahi tallahi za ta cinye ma imani, ta zudda maka daraja, sannan za ka yi ta ganin bala'o'i suna ta samun ka, kai kuma baka san dalili ba. Wancan sharrukan da kake shi zai sa rayuwarka wallahi ba za ka ci gaba ba. Kullum za ka ga fitina, sai dai kai ta mamaki kana cewa wallahi kai jarabta ta ki yanke maka, ba ta yankewa.
Subhanallah.
Saboda haka duk abin da ya zama ƙarya ce ko zamba ko cin amana, mu guji wannan.
Gaskiya ne.
Sai mu ɗauka yanzu kamar harkar wayar da aka buga mana misali da ita, ka kira waya gaban ɗanka kan wani abin da ya san ba haka ba ne, kawai ka kanta da ƙarya yana ji, shi ma training kake ba shi.
Baka da mutunci.
Ka faɗi gaskiya kawai. Kun yi alƙawari da mutum zai taho daga Katsina zai zo nan, eh, da ka kira shi ashe yana da baibayawa, eh, to ya faɗi da baibayawa yake. Kawai don ya kwantar maka da hankali sai ya ce maka ai yanzu haka gani nan Kurfi.
Ko dabar ɗaurawa.
Eh, ko gani nan kusa da tsarawa, kai kuma kai ta jira. To dalili idan kai wannan wai gani yake yi, idan ya gaya maka cewa yana nesa za ka damu. A to kuma damuwar da ka ce man ga ka kusa ban ganka ba. Ina fata an gane. Akwai waɗanda a yanayin mu'amalar su akwai shigo shigo ba zurfi. Mun gama magana da wani tela, shi telan da ka ba shi ɗinki zai gaya maka kwana 3 ka zo ka ansa, a ya daɗe ya ce ma kwana 4, amma ko kai waye sai ya sati 2 bai gama ma aikin.
La ilaha illallah.
Ko da baban ku kuka zo. Shi ne wata rana muke shi ce mashi yanzu kai ni abin da ke tambayar ka, ni zai hana ka riƙa faɗin gaskiya? In shekara wannan abin zai kace, to bayan shekara mutum ya zai ansa zai ce saurara ka ji ba, ya ce kai ban koya maka komi. Ya ce akwai wanda in ka ce mishi ɗinkin shi sai ya yi sati 2 to bai baka. In tun farko ka ce mai sati 2 zai, amma ba shi sai ka yayyanka yadin ka mai ɗaya ɗaya. Ya ce kuma yankan ya ce idan ka yanka in ya zuciya ya zo ce a bashi, to ka nemi wasu ƙyallaye guda uku ɗoye ba shi, duk telan da ya kai ma zai gama haɗa shi. Ce in ya zuciya zo ce ni a tattara yadi na bani, sai ce tattara ciki samu wasu falle falle haka guda uku, sai ka sake sauri sai ka bashi. Duk inda ya kai da wancan telan ya haɗa na ya haɗa na, sai ce to ai akwai abin da babu shi nan wurin. Saboda haka in ya dawo ba sai ka ce da shi to ai yankan wani da wani ba ɗaya ba, ai dama wani ba zai iya gane ba. Kowa da yanayin yadda aka koya mai ɗinki shi ya san yadda yake yanka yadin shi. Saboda haka dama ba da zai iya haɗa. Ka je in Allah dan Allah ya da basira zai iya haɗa maka. Ya ce to sai ya baka haƙuri ya maido ma ɗinkin, sannan kuma zai haƙura haka gama. To kaga wannan yaudara ce, yaudara ce. Zai zama baka da mutunci, baka da kima, wanda zaka koya ma wannan sana'a ba kima, kuma zaka yi ta yin ta jiya a yau. Kuma idan ka saba faɗin ƙarya aka fahimce ka kana yin ƙarya, wallahi wata ran zaka faɗi gaskiya a ƙiyarda saboda an san kana ƙarya.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. Saboda haka a guji yin ƙarya, Allah shi kiyaye mu da ƙarya. Sai je ya
Da tambaya na gaba. Ya ce malam na sha azumi, to yana cikin ranar azumin kuma sai ya samu jarabtar rashin lafiya har wani azumin ya zo. Ya ce to yaya zai yi?
To na farko akwai mutane da dama sukan sha azumi sai mutum ya ce Zai jinkirta rama azumin nan sai kusa da Ramadana ko sai tsakiyar damana ko sai mukumukun sanyi, wayo dai haka iri-iri da dama. To idan mutum ya jinkirta azumin sai ya ce sai gab da azumi ya zo sai ya rama, to ta yiwu idan wani akasi ya faru kamar yadda ya faɗi ɗin nan, rashin lafiya, sai ya zama wani azumin ya dawo ya ƙara haye maka. Idan kuma rashin lafiya ce ta yi tsanani, ya zamto can lokacin da ka warke din baka samu cikakken lafiya da zaka iya yin azumi ba sai daga ƙarshe ƙarshe. Wannan durar da Allah ya baka lafiya, eh, rashin lafiya ce wadda ga al'adar ta ana warkewa, sai a rama azumi. Akwai kuma rashin lafiyar da in kai azumi ma laifi ne kai, saboda rashin lafiyar ka ta kai matsayin da ba za ka iya yin azumi ba, don in kai azumin za ka shiga jinya da rashin lafiya ta tashin hankali wadda za ka tada ma hatta dangi, ka tada musu hankali, kuma ƙarshe wannan abu yana iya yin salar rayuwarka.
Gaskiya ne.
To Allah ɗauke ma azumin ya duka, sai ya ce ka ciyar. In ka ciyar, da kai da wanda ya azumi duk kuna da lada, kun bi umarnin Allah ne. Saboda haka duk wanda yake da wata rashin lafiya mai tsanani wadda take hana azumi, to in yayi azumin ma laifi yayi, saboda ai Allah ya baka wancan ƙofa ne, ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka.
Gaskiya.
Duk abin da ya zama halakar da kanka zai za ka yi, Allah ya hana ka. Allah ya sa ka ibada kuma sai ya ba da ƙofa, ya ce in baka da hali ga abin da za ka yi in baka iya yin ta. Don haka idan kana da lafiyar da za ka yi azumi, ka yi azumi. In baka da lafiyar da za ka yi azumi kuma, to kar ka yi azumin, ka ciyar. Kar kuma ka riƙa jin ka kai bambaran kuma wai gaban kake dan baka yi azumi ba. A'a, ƙarshen ka can baya sai da kake da lafiya ai ka yi shi. To yanzu kuma yanayin ibada ka yi bakin wanda kake iya yi, yanzu ka zo gargarar da baka iyawa. Allah ya albarkaci abin da kai ba, yanzu ci gaba da ciyarwa.
Gaskiya ne.
Matuƙar ka fahimci cewa yin azumin zai sa ka shiga tashin hankali, to ka aje azumin ka ciyar, babu laifi. Ina fata an gane. To ya danganta ga irin rashin lafiyar da mutum ya samu, kamar yadda shi wannan ya tambaya ya ce to yana cikin ramakon azumin sai wani azumin ya zo, dalilin wata rashin lafiya ta sa bai cika wannan azumin ba. Kenan ta yiwu yanzu ya ƙara ɗaukar wannan bashi ga kuma tsohon bashi da gare shi, da haka sai ya tada lissafi, tsohon bashi nawa ne, sabon bashi nawa ne, ya samu kalkuleta ya buga, yanzu adadin azumin da ake bin shi kenan. To ya danganta in ya warke, shin wannan rashin lafiya ta warkewa ce da za a iya yin azumi, sai a rama. A rashin lafiyar shi ta dindindin ce, bisa dukkan alamu ba wadda ake warkewa ba ce, to shi kenan sai ya ciyar.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. To yaya?
Sai mai tambaya na gaba ya ce, malam, mu kudu muke muna irin sana'a nan ta yan kunne da sarƙa. Ya ce to akwai irin yan kunne nan ko sarƙa mai cross, lalle suna yin ciniki su sosai. Ya ce to amma abin ya halaccin shi yake?
To na farko, abubuwa masu cross, akwai abun da na kiristanci ne, akwai abun da na al'ada da mu ɗauka. Ka je asibiti, duk asibitin da ka je sai ka ga signboard ɗinsu akwai ne, akwai cross, ka'ida kowane asibiti. Ka diba ko ambulance ɗin nan, ambulance wannan mota da ake ɗaukar marasa lafiya, za ka ga tana da ne, za ka ga tana da cross.
Haka yake.
Cross ɗin kuma iri biyu ne. Akwai na coci wanda in ka ƙare masu kallo, jan da aka yi ƙasa Ya fi na sama tsayi.
Ya fi na sama. Kamar siffan mutum.
Za ka gan shi kamar siffan mutum in ka kiyaye da shi. Jan da aka yi na ƙasa, dama an yi haka an dawo an yi haka, to wannan na ƙasan in ka kula ya fi tsayi, na saman bai kai tsayin shi ba, na gefe da ke gefe bai kai tsayin shi ba. Wannan shi tambari ne, ba matsayin cross ne irin wancan wanda Kirista suke yin wato ibada da shi ba. Ina fata an gane. Idan wani abu ne kuma wanda zai taimaki Kiristanci, Allah ya gaya maka fala takunanna zahiran lil mujrimin.
Gaskiya ne.
Duk abin da zai zama wani abu ne da zai taimake su su ciyar da addinin su gaba, to kai baka cikin wannan hudan matsayinka na musulmi. Kamar yadda su ma in sun san akwai wani abu da zai sa addinin musulunci ya ci gaba da red, ba za su yi shi ba. Saboda haka sai ka kiyaye ka sai da abubuwa da suke halal wanda za su taimake ka, don shi ma ba za ka ga ya ɗauko tasbih yana saidawa ba.
Yawwa.
Ba ka gani ya ɗauko Ƙur'ani yana hansar da Ƙur'ani.
Ƙwarai ku.
To kai ma duk abin da ka san cewa wannan abin taimakon addinin su ne kai tsaye, kakka yi shi. Arziki kake nema ko ba shi ba? Duk wanda ya kuɗi kuma kake sai da?
A'a.
To ka yi haƙuri ka nema ta wata hanya.
Sai a samu can ɗan uwansu ya riƙa saida musu cross ɗin, kamar da nan ƴan uwanku ke fansa muku da Qur'anai. Ina fata an gane. To yaya?
Sai mai tambaya na gaba ya ce, malam, shi dai yana zaune da iyalin shi kuma daidai gwargwado tana kyautata mashi, amma kuma ya yi iya yi mata nasiha da jan hankali a kan ta amince su yi tsarin iyali, bata yadda ba.
Wannan ƙarin bayani za ka ci gaba da yi da nasiha da nuni da buga misalai. Wannan aikin ka ne kuma dare da rana. Inni da autu qaumi laylan Saboda haka aikin da ke gaban ka bayani da nuni da nuna mata kuma cewa su in an tattara ƴaƴan ba kasuwa ke kaiwa a saida ba.
wani hara.
In ka biye mata kuka tara jirgi na yara wanda ba ku iya kula da su, virus kawai za ku sake cikin unguwa. Abin da ake nema fa albarka ake nema. Saboda haka akwai buƙatar ka yi control abin da za ka iya kula da shi, ka karantar da shi, ka ɗora shi kan tarbiyya. Wannan shine abin da zai taimake ka. Kuma namijin karatu ne, ka neman mata karatu mai taken mun ƙuna ba mu tsoron ƙauri. Ku nemi wannan karatu zai taimaka, ku kai shi gidan da jinku, ku samu iyalanku. Ƙarshen ta wata bata fahimta ba ne, ku kunna musu wannan karatun su saurare shi tun daga farko har ƙarshe, zai sa su fahimci abu. Yanzu nan karatun mun ƙuna ba mu tsoron ƙauri. Ka san da mukan ce to in Allah ya sa rashin lafiya ce ko ɗan aka ga zai yi gwanne ko zai yi kaza, ai daga ƙarshe kawai muka take toto muka kai kwano. Saboda wani zai zo ya tattara 'ya'yan guda 10, amma wallahi in ka dunkule su ba su kai ɗa ɗaya na kirki ba. Saboda ciki ba mahaddacin Ƙur'ani, ba mai digiri, ba likita, ba injiniya, ba kuma wanda ya san fassarar Ƙur'ani. Kawai ya tara jirgin su.
Gaskiya ne.
A addinance ba su da amfani, a kuma zamanance ba su da amfani.
A ƙasan ma haka.
A ƙasa kuma ba wani abu da za su iya kawowa na ci gaba. Iyaka kawai zai yi jirgin su ne su ta bola su riƙa tsintar ƙarfe, daidai da takalma bai iya sai musu in suka yawa.
Allah gaskiya ne.
Saboda haka gaskiya in ka auri wanda bata waye sosai ba, dole sai ka ci gaba da dogon bayani. Sai ka ci gaba da dogon bayani kana mata nuni, saboda an ce mata "Yahudanci ne, ai wannan yahudu ne." Mafita wurin ka, shawarar da zan ba da shine mun kuna ba mu tsoron ƙauri. Kai ƙoƙari ka samu wannan karatun ka je a kunna, domin akwai abubuwan da ake ta gaya musu cewa su wala tulqu ne wala taqtulu anfusakum da sauransu, sun yi tsammanin cewa idan kai hakan ma kisan kai ne kai.
Kuma ba mutum.
Shi kuma mutumin da babu shi, Allah da ya ce wala taqtulu auladakum, kar ku kashe ƴaƴanku. Shin waladin da shi ko sa shi ba kai balle ya zama walad?
Gaskiya ne.
A ƙa'idar walad shine in ka kashe shi kake da hukuncin kisa. To shi wannan kwata kwata ba bai ma zo ba, ko cikin cikin uwar shi ba a sa shi ba. Saboda haka daidai ne mutum ya control na abin da zai iya tarbiyyantarwa, ya masu nuni, ya ɗora su hanyar addini, ya ɗora su hanyar sana'a. Shi kan shi da yake raye ya zama bai ɗauki wani haƙƙi da in ya je lahira za a tambaye shi ba. Domin Allah ya gaya maka a wata aya, su ƴaƴan nan da ake baka wata irin amana ce. Sai Allah ya gaya maka wala ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allah.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Nan Allah yana gaya maka wata amana ne katuwa ta ‘ya'ya, wadda in ka riƙe amane ka ɗora ta hanyar da ta dace, to sanadiyar ‘ya'yan Allah zai baka aljanna. Kuma yake gaya maka su ‘ya'yan kuma sanadiyar su idan baka ɗora ta hanyar da ta dace ba, sanadiyar su sai a kai ka wuta.
Gaskiya ne.
Shine aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka imani, la takhunu Allah war rasula, kar ku ha'inci Allah da annabi. Menene ha'inta Allah da annabi? Sai Allah ya ce wa takhunu amanatikum, ku ha'inci amanoninku na ƴaƴa da ake ba ku. Shine wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun, alhali kuna sani. Sai Allah ya ce wa alamu, ku yi sani, annama amwalukum, kun ga dukiyoyinku, wa auladukum, da ƴaƴanku, Fitnatun, fitina ce. Duk wanda aka ba dukiya da 'ya'ya an ba shi fitina, matuƙar bai aza su inda Allah ke so ba. Amma idan ya ɗora su inda Allah ke so kuma, wa annallaha indahu ajrun azim, yana da babban lada.
Gaskiya ne.
To sai ka zo kai lodin karan mahaukaciya. Daidai da makaranta ta kirki da za ka sa su su yi ilimi ko na zamani ko na addini ba ka yi. Kuma wannan abin da muka gaza ganewa, duk ƙalubalen da ke akwai ƙasar nan gabaki ɗayan shi wanda ya hana azan na lafiya, ƙalubale ne na mutum.
Allah shi ne.
Ba na dabba ba ne.
Wannan abin ne kuma.
Ba fari ba ne. Ƙalubale ne kawai na mutum. Yanzu mu ɗauka ƴan uwanmu, dangin mu Fulani da aka basu cikin daji, daidai da makarantun babu. Yanzu ka ɗauka duk hanyar da ka sani, dukkan arewacin Najeriya, gwargwadon inda ka sani, idan ka zo ka wuce gari kana tafiya sassahe, sai ka tar da 'yan ƙauyukan da babu makaranta, motoci suke zuwa suna tarewa kan hanya. Duk wanda ya zo wucewa, mai babban mota, mai ƙarama, mai tirela, ake ɗaukar su ana rage masu hanya a kai su inda firamare take. Waɗanda suke da shauƙin suke so su yi karatun kenan. To waɗannan waɗanda ke baki bakin gari kenan, za ka samu gari biyar jere babu makaranta, sai a je guda ɗaya a ciki sai a yi, sai na can su taho, na can su taho. To yanzu Fulanin da ke cikin daji ba, kaga ba da za su yi karatu. To dalilin ba su yin kowane irin ilimi, dubi yadda suka hana ƙasar ta zama lafiya. Sun zama ƙalubale. Saboda haka a duk lokacin da kake tara ɗan adam baka ba shi ilimi, kana tara bam ne.
Allah haka ne sosai ma.
Saboda haka wannan dogon karatu ne gaskiya, ya yi wajen shekara 200 ana bayani ba ku gane ba gaskiya. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم.
Allah ya saka da alheri.